Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha ta Ɗanjuma K Hausa TV. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka. To, kamar kullum dai, duk yayin da muka samu aiki irin wannan, mukan yi ƙoƙari domin mu nuna wa jama'a yadda za su yi su warware wannan matsalolin nasu ba tare da sun je gurin mai kwamfuta ba. Wannan To, da farko dai, idan aka kawo maka waya irin wannan mai ita ya manta password ɗinta ko security ɗinta, to sai kai ƙoƙari ka ga ka kashe wayar tukuna. Bayan ka kashe ta ta mutu, alamun da za ka gane cewar wayar ta mutu, za ka ji ta yi vibrating a hannunka. To, bayan ta mutu, abin da za ka yi, sai ka yi ƙoƙari ka danne wannan power ɗinta, ma'ana makunninta na kunna wayar da kuma volume ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda, ka danne su gabaki ɗaya, ka matse su. Yayin da ta kawo fuskar ta kamar haka, sai ka saki power ɗin, sai ka danne volume ɗin nata na ƙarowa. To, yayin da ta nuna ma wannan fuska, yanzu abin da za ka yi na gaba shine za ka riƙa taɓa power ɗinta na kunnawa da kuma volume ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda. To, bayan ta kawo ka zuwa wannan fuska, abin da za ka yi na gaba shine za ka zo ka zaɓi ka yi amfani da volume ɗin nan nata na rage ƙara, sai ka jawo ta zuwa kan wipe data, zuwa kan wipe data factory reset. Bayan ka zo da ita nan kanan, sai ka sake taɓa power ɗinta. To, bayan nan sai ka sake taɓa volume ɗinta na rage ƙara, ka dawo da ita kan factory data reset, sai kuma ka sake danna power ɗinta. To, bayan ka danna power ɗinta, sai ka jira ta na ɗan wani lokaci domin ta gama abin da take yi, ta kai mu zuwa fuska ta gaba. To, bayan ta sake nuna maka wannan fuskar dai again, yanzu ba abin da za ka sake mata face ka sake taɓa power ɗinta. Ga nan ta rubuta mana "Reboot system now", sai ka sake taɓa power ɗinta, ka danna power ɗinta kamar haka. Sai ka jira ta domin ta sake kawo mu zuwa fuska ta gaba. Za ta kashe kanta, ta sake kunna kanta, kuma za ta yi searching na wani lokaci. Wata takan yi minti 3, wata takan yi minti 5, wata ma har wajen minti 10 tana yin searching ɗin kafin ta kawo ka fuska zuwa ta gaba. Don haka sai kai haƙuri ka jira ta, kar kai tunanin ko ta lalace ne ko kuma ta yi expire ne ko kuma ta samu wata matsala ne ka razana.
Bayan ta kawo ka zuwa wannan fuskar, abin da za ka yi na gaba shine sai ka taɓa wannan wajen start ɗin nan ka shiga. Bayan ka taɓa wajen start, sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki. Idan kai ɗan Najeriya ne, to ga ta nan kan Najeriya, sai ka danna next ɗin nan kawai ka shiga. Idan kuma kai ba ɗan Najeriya na ba ne, to sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki, sai ka danna, sai ka taɓa ta kanan, sai ka taɓa next ɗin nan. To mu yanzu da yake ɗan Najeriya ne, ga kibiya na a sama ta nuna mana, sai mu danna next ɗinta, next, sai ka taɓa next. Bayan ka taɓa next, sai ka yi ƙoƙarin connecting ɗinta, sai ka yi connecting ɗinta da WiFi ɗin wata wayar. Kamar yanzu gashi nan ta kamo WiFi ɗin waya wata wayar ta, wata Tecno Pop 3, sai ka yi connecting ɗin WiFi ɗinta. Idan ka yi kai ƙoƙari ka sa password ɗin WiFi ɗin wannan wayar da kake son ka yi connecting da ita da wannan ɗin. Kamar ni dai yanzu wannan gashi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To idan ka gama sanyawa, sai ka yi connecting. To bayan ka yi connecting ɗinta, za ta nemi ka wuce gaba, sai ka taɓa wannan, sai ka sa wannan kibiyar ta nan. Bayan ka taɓa wannan kibiyar ta nan, sai kuma ka zo ka taɓa next ɗin nan. Sai ka jira ta ta yi searching wani lokaci na checking for update. Idan ka ga tana dogon searching irin wannan, to ya danganta da yanayin network ɗin gurin da kake ko kuma ƙarfin network ɗin da ke wayarka. To yayin da ta kawo ka irin wannan zuwa wannan fuskar, za ka taɓa next. To idan ka taɓa next, sai ka kuma taɓa not copy. To idan ta kawo ka zuwa wannan fuskar, gashi idan ka san pin ɗinta, ma'ana ka san security ɗin wayar, to za ka sa security ɗin ne, ma'ana ko ka sa pattern ɗin nata kurin ka wuce kai tsaye ba tare da wata matsala ba. Idan kuma baka sani ba wayar tana da Google a kanta, to ga inda za ka taɓa sai ka shiga ka sanya Google ɗinka. Bayan ka sanya Google ɗinka nan, ka sanya Google ɗinka, insha Allah nan take za ta huce ba tare da wata matsala ba. Google account ɗinka ko Gmail, ma'ana Gmail ɗinka ko kuma email ɗin da ke kan wayar, in har ka sani, to kana zuwa nan ka rubuta shi za ka wuce kai tsaye. Idan kuma baka sani ba, to sai shine yanzu za mu yi aikinsa, sai ku biyo mu, sai ka koma baya. To yayin da ta kawo ka nan gurin, sai ka taɓa wannan plus ɗin, add network ɗin nan.
Bayan ka taɓa add network ɗin nan, ga guri ta rubuta, ta nuna ma wannan wurin wajen wannan recording ɗin, sai ka taɓa shi. Za ta iya ka sake ka taɓawa karo na biyu. Sai ka sake taɓawa karo na uku. Hello? Hello? To, yayin da ta kawo ka zuwa nan, za ka yawwa, to yayin da ta kawo ka nan, ta taɓa ma, ta nuna ma nan, sai kuma ka zo ka taɓa wannan na ƙasa. Sai ka sake taɓa wannan recording ɗin, sai ka sake taɓa wannan na ƙasa. Sai ka sake taɓa shi wannan recording ɗin. To gashi nan a ƙasa nan ta nuna ma allowance, sai ka taɓa allowance ɗin. Bayan ta kawo ka zuwa nan, sai ka kuma taɓa nan permission. Bayan ta kawo ka zuwa nan ɗin, sai ka taɓa nan wajen search, alamar searching, shiga wajen searching ɗin nan. To bayan ta kawo ka zuwa nan, sai ka rubuta setting. Bayan ka rubuta settings, sai ka iya kai searching ɗinsa, sai ka tafi zuwa ƙasa. Sai ka shiga nan gurin da ta rubuta settings ɗin nan mai haƙoran nan haka, sai ka shiga. Yayin da ta kawo ka zuwa nan, sai ka taɓa open. Yayin da ta zo nan, sai ka ne tafi ƙasa zuwa security, sai ka taɓa wajen security. To yayin da ta kawo ka zuwa nan, sai ka taɓa screen lock. Kaga babu hanya, sai ka ja zuwa sama, sai ka shiga cikin wannan screen pane ɗin nan. Kana zuwa cikin screen pane ɗin nan, nan ɗin nan screen pane ɗin nan ina a kulle, sai ka buɗe shi. Nan ma sai ka taɓa shi ya buɗe. To ka gani, kana zuwa nan gashi ta baka hanyar damar da za ka shiga ka zana pattern, ko kuma ka sanya wani pin ɗin, ko kuma ka sanya wani password ɗin. To yanzu sai ka taɓa pattern. To sai ka sanya pattern ɗin da kake so ka sanya, amma ka sani kar ka manta, kar ka sanya pattern mai wuya wanda za ka kasa tuna shi, domin nan gaba za ka sake yin aiki da shi. Ni dai zan zana L kamar haka. Sai ka taɓa, sai ka sake zana L kamar haka, sai ka sa confirm. To bayan ka wannan, sai kuma ka taɓa wannan skip ɗin. To zai komar da kai zuwa nan. To yanzu da ka taɓa wayarka, za ka ga ka kashe ta, ka sake kunna ta haka. Za ka ga wannan security ɗin da ka taɓa, za ka ga insha Allahu gashi ya hau kai. To insha Allahu aikinka. To sai ka koma back, back, back. Ka koma back ne. Back. Sai ka dawo zuwa ga wannan fuskar tata ta asali, sai ka sake taɓa wannan start ɗin. Bayan ka taɓa start ɗin nan, sai ka sake taɓa ne, saboda ma ta nuna ka zaɓi ƙasar da kake ciki ne, dama kuma ka sa tun a farko, sai ka taɓa next. Bayan ka taɓa next ɗin nan, sai ka sake Ba shi za ka taɓa, sai ka dawo baya. Kaga za ka taɓa, kana so ka sake yin connecting na WiFi ɗin nan, ba za ta ba, sai ka danne shi WiFi ɗin, za ta nuna ma Tecno Pop 3, sai ka taɓa wannan forget. Kana taɓa wannan forget ɗin, sai ka sake taɓa yi wannan ɗin, kanan sai ka sake connecting ɗin WiFi ɗin naka. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Sai ka danna continue connect. To kana yin connect, kaga ta baka hanyar da zaka wuce, sai ka sa wannan, sai ka taɓa wannan kibiyar, kanan sai ka taɓa next, sai ka bata ta ɗanyi searching na wani lokaci. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi ta fitar da waya Infinix Smart 5 da ma makamantansu zuwa Smart 6, Smart 7 har zuwa Smart 8, 10 da 12. Duk ta wannan hanyar idan ka bi za ka cire Google account ɗin da ke kansu ba tare da ka canza wani yare ba, kuma cikin sauƙi, cikin yardar Allah, ba tare da ɓata lokaci ba. To, bayan ta kawo ka zuwa nan, sai ka taɓa do not copy. Bayan ta kawo ka zuwa nan, sai ka zana wannan password ɗin da ka sanya a baya. Ni dai na sa Elk. Tana kawo ka zuwa nan, sai ka taɓa wannan skip ɗin nan, gashi skip ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Gashi nan ta sake nuna ma, sai ka sake taɓa wannan skip ɗin. To yayin da ta kawo ka zuwa nan, ko dai ka ja ta sama haka sai ka taɓa accept, ko kuma yayin da take hakan ɗin nan za ka iya taɓa accept ɗin, more more, kanan sai ka taɓa accept. To tana kawo ka zuwa nan, sai ka taɓa kuma wannan OK ɗin. Tana kawo ka zuwa nan, sai kuma ka taɓa wannan skip ɗin nan. Gashi nan, sai ka sake taɓa wannan skip anyway. To idan kana so ka sake sa wani fingerprint ko face unlock call, to sai ka taɓa, sai ka shiga ka taɓa ka sanya. Idan kuma ba ka so, gashi nan ta sake nuna maka ne, sai ka taɓa next. To yayin da ta kawo ka zuwa nan, sai ka taɓa start. To alhamdulillahi. To alhamdulillah, yanzu ga wayar mu ta buɗe, ta koma kamar yadda take. Yanzu abin da ya rage maka kawai za ka yi, sai ka yi ƙoƙari ka shiga setting ɗinta domin cire wannan password ɗin da ka yi amfani da shi wajen fitar da ita daga Google account ɗin. Idan kuma mai ita yana da buƙatar sa, to shi kenan, sai ka bar mai shi ba tare da wata matsala ba. Idan kuma baya buƙata, sai ka shiga domin ka cire wannan security da ke kan da ka yi amfani da shi wajen fitar da ita daga Google account ɗin, sai ka zana shi haka. Kana zana shi, gashi nan ta nuna ma none, sai ka taɓa none, sai ka sa yes remove. Shi kenan, ka fidda ita. Idan kun duba, gashi nan, idan mutum ka shiga cikin wannan ɗinta, Infinix ce, gata Infinix ce Smart 5, ga version ɗinta nan, ga komai nata nan.
Insha Allah. To wannan ita ce hanyar da mutum zai bi domin ya fitar da wayarsa daga Google account. Kwanakin baya mun yi bidiyo akan yadda za ka fitar da ita idan ka san password ɗinka ko kana da Gmail ko email akan wayar kuma ka san shi baka manta shi ba. To kwanakin baya mun yi yanda za ka fitar da ita daga key ko security ko kuma bypass idan ka yi mata, ko kuma restore idan ka yi mata ka amma kuma ka rasa yanda za ka wuce ka fitar da ita fuskarta ta asali. Sai ku duba cikin bidiyoyinmu na baya, za ku ga yanda muka yi wannan bidiyo. Idan to yanzu kuma gashi mun yi yanda za ka fitar da ita daga Google account idan ya kasance tana da Google account ɗinta kuma mai ita ya manta password ɗinta ko kuma ya manta security ɗinta. To assalamu alaikum. Dan Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na ziyartar ko kuma na halartar wannan channel ta Ɗanjuma K Hausa TV, dan Allah kar ka manta ka danna mana subscribe. Idan kuma shirin ya burge ka, dan Allah ka danna mana like. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bara dai zan nuna muku wannan gata dai Infinix ce Smart 5, gata kamar yadda kuka gani, kuma cikin ta ma gashi na shiga na nuna muku komai nata. Gashi Infinix ce Smart 5, mai ita ya kawo mana ita, ya manta password ɗinta kuma tana da Google account. To shine yanzu muka cire mata Google account ɗin gami da password ɗin gaba ɗaya ba tare da kwamfuta ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.